Muna miƙa godiyarmu ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, muna kuma daɗa jaddada godiyarmu ga shugaba sallallahu alaihi wa sallama, kasancewarsa haske da ya zo ya haskaka wannan duniya, ya ceto ta daga ɓata zuwa shiriya. Muna miƙa jinjinanmu da godiyanmu da yabonmu a gare shi, kasancewarsa jagora wanda ya jagoranci al'umma zuwa wannan shiriya da duniya ta ɗauke ta baki ɗaya. Yau ba za ka iya ƙididdige biliyoyin al'ummar da suke ƙarƙashin wannan tawaga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke amfana da irin wannan shiriya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Godiyanmu ta uku ga magabatanmu, tun daga kan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wanda za mu godewa sai iyayensa, tunda su ne suka zama suna zuwansa an muka samu. Wannan madadin ma da muka haɗu su muke tsayawa.
Gaskiya ne.
Domin ɗansu ne, su suka haifi abinsu, an muka samu muka zo muke cin albarkacinsa.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, iyayen manzon Allah ya taya. Muna miƙa godiya da ban girma da jinjinawa a gare su. Bayan iyayen manzon Allah, ƴaƴayen manzon Allah tsarkaka, su ma muna miƙa jinjinan mu zuwa gare su, kasancewar daga iyayen manzon Allah babu wasu kamar ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ƴaƴan manzon Allah, muna miƙa godiyarmu da jinjinanmu ga matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda su kuma daga ƴaƴan manzon Allah su suka fi kowa kusanci da manzon Allah. Bayan wato matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su kuma daga matayen manzon Allah ba wanda ya fi su kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga su a dunkule za mu saka tabi'ai da tabi'in tabi'i da manya-manyan shehunanmu na ɗariƙa da na ilimi da na ƙira'a da sauran dukkanin fannoni na addinin musulunci, waɗanda suka ba da gudunmawa, suka gwagwarmaya wajen tabbatar da addinin musulunci har ya kawo ga wannan lokaci da muke amfanarsa. Alhamdulillahi, godiyarmu ba za ta kare ba sai mun miƙa ta ga shugabanmu, abin alfaharinmu, mai tarbiyyarmu, jagoranmu, Maulana Amiru Jaish a Sheikh Muhammadu Nasir Kabara. Domin duk wannan haske da kuke gani nasa ne. Irin gwagwarmayar da malam ya sha wajen daga martaba ta manzon Allah da haskaka tafiya ta annabi da dasa ƙauna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a ƙasar nan ba, a bakin faɗin duniya gaba ɗaya kakaf ba za ta ƙididdigu ba. Yau ga shi ɗaya daga cikin irin ayyukan da malam ya yi a makarantar da ya kafa, a kuma wannan ƙungiya da ya kafa ta da hannunsa, ga shi kuna ganin irin alkhairan da suke bubbugowa da irin yadda al'umma suke wato karɓar shiriya, zukatansu sun cika da ƙauna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan shi kansa Maulana mai Ashafa, dole mu miƙa jinjinan mu da godiyar mu zuwa gare shi, kasancewar yadda ya tsaya a bayan Maulana Amiru Jeshi, duk wuraren da malam ya dasa bishiyu ya je riƙa ba su ruwa sako da loko. Duk kusan wannan tare da kuke gani a nan, wato gwagwarmaya ce ta Maulana mai Ashafa, domin da yawa guraren da duk tafiyan nan ta masu, shi ya je ya yaya ta sake farfaɗo da ita. Yau ga shi alhamdulillahi ya farfaɗo da tafiyar, har wasu ma suke samu suke masa kwaci, wanda ba dan ya wannan gudunmawa ba da ba su samu ba. To dole mu miƙa godiyarmu zuwa gare shi. Sannan godiyarmu ga manya-manyan malamai da manya-manyan shehunai da manya-manyan jagorori na al'umma waɗanda suka halarci wannan taro mai albarka. Babu shakka muna miƙa godiyarmu zuwa gare ku, kuma muna muku fatan alkhairi.
Waɗanda suke da buƙatu na jagoranci, Allah Ubangiji ya tabbatar musu, domin babu wanda ya kamata a ce a mara wa irin wanda ya zai zo ya dafa a wajen wato taya mu wannan taro na farin ciki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bahaushe ya ce zumunci a ƙafa yake, wanda ya zo maka da shi ya kamata ka fara. Don haka Honorable Yusuf, muna maka fatan alkhairi, muna fatan Allah ya tabbatar da wannan kujera. Dan mun gani ka zo ka halarci wannan taro namu, kuma muna fatan Allah ya baka wannan dama za ka ci gaba da hidima wacce ka gada iyaye da kakanni. Kamar yadda Maulana mai Ashafa yake faɗa, alaƙa da take dangantaka tsakanin malam da Khalifa Sheikh Isyaku Rabiu, to gadajjiyar alaƙa ce, su ma gadarta suka yi iyaye da kakanni. Domin kamar da malam yake gaya mana, shi kansa wato gwani Sheikh Rabi'u sun yi karatu da malam. A cikin malaman tajwidi akwai, ina jin Sheikh Jamzuri ya taɓa kawo ziyara Kano. Sun zauna, malam ya zauna da shi da gwani malam a gabansu sun yi karatu. Dan na jin a cikin littattafan da malam ya karanta ma akwai Annujumu Tawali na tajwidi, tare da gwani Rabi'u suka yi wannan karatun a gaban Sheikh Jamzuri. Saboda haka wannan alaƙa ce wacce take da ɗanɗiya, kuma muna fatan Allah ya ɗorar da ita a ci gaba da yi wa addinin musulunci hidima. A ƙarshe, kiran da nake yi ga ɗaukacin al'umma mabiya wannan tafarki na Muhammadiyya ƙarƙashin wannan tuta tamu, lokaci ya yi da ya kamata mu farka. Kuna ganin irin yanayin da muka tsinci kanmu a ciki, yadda ake amfani da 'yan siyasa, ake amfani da gwamnati, ake zaluntar mu, babu laifin tsaye babu na zaune. To a gaskiya idan ɓera da sata, daddawa ma da wari. Mu ma da irin namu laifin. A kan me za mu riƙa komawa gefe muna zura ido a kan matsalar da take ta shafi addininmu, ta shafi shugabanninmu, mu bar wasu a gefe su da za su riƙa yanke mana hukunci da waɗanda za mu zaɓa su zama su ne jagororinmu? Lokaci ya yi da ya kamata mu buɗe idanuwanmu. Harkar siyasa ta zama wajibi mu shige ta, domin mun gane cewa ita ce wato makamin da ake yaƙan mu da shi. Idan malami yana ƙiyayya gare ka, ko wani ɗan uwanka baya son ka, ya rasa yadda zai yi da kai, ba shi da wani makamin da zai iya kai maka bara, tun da ba gwamnati ne shi ba. Kowa ya san matsalar Sheikh Abdul Jabbar siyasa ce. Duk abubuwan da suka faru nan, ba dan gwamnati ta mara musu baya ba, wallahi ba su isa ba. Nawa suke? Gaba ɗayan malaman ma da in ka haɗa su, za mu sa ƙafa mu tatsine su mu wuce. Amma da suka san ba su da gaskiya, suka san maƙaryata ne su, suka san azzalumai ne su, shi ne suka tafi suka je suka haɗa kai da gwamnati, gwamnatin da ake cewa za a yi tabbatar da mu je mu. To daga yau mun gane kuma mun farka. Babu wata gwamnati da za a kafa ta a garin nan ko a ƙasar nan, wallahi sai mun yarda. Za kuma mu fito mu gwagwarmaya wacce za mu kwaci haƙƙinmu, mu kwaci 'yancinmu. Wallahi duk ɗan takarar da bai zo ya tabbatar da cewa zai yi alkawari na ba za a sake haɗa kai da shi a zalunce mu ba, wallahi sunansa kayayye. Don haka ina kira gare ku, kowa ya je ya tanaji ƙuri'arsa, da makarantunmu, da masallatanmu, da matayenmu, da 'yan uwanmu, da abokan arziki, da duk wanda muka isa da shi, mu je mu tanaji ƙuri'a. Wannan ƙuri'a ita ce makamin da za mu yaƙi da ita. Ita ce makamin da za mu fito mu kwaci 'yancinmu, ko mu karɓi haƙƙinmu. Mun daina bari a riƙe mana sakiyar da ba ruwa. Daga yau babu Wani ɗan siyasar da isa kai labari babu mu a tafiyarsa. Muna da wannan yawan kuma muna da wannan ƙarfin. Muna faɗa wannan, muna takawa da ƙarfi. Babu wani ɓangare da ya kai mu ƙarfi wanda laifinmu ne muka tsaya a baya muka bari ake mana irin wannan rashin mutuncin da wulaƙanci. Daga yanzu kuma an yi ta ta ƙare. Muna nan muna ta shirye-shirye kuma Allah zai dafa mana. Don haka ku tsaya ku tanadi shirya, wato ƙuri'ar ku lokacin da yana nan ba da daɗewa ba, insha Allah za a fito fagen daga. Allah zai tabbatar mana da nasara. Allah zai kawo mana gwamnati wadda take ta masoya, gwamnatin da ba za a haɗa baki da ita a sake zaluntar mu ba, gwamnatin da ba za a riƙa cutar mu da ita ba, gwamnatin da makiya ba za su kunsa a ƙarƙashin ta a riƙa zaluntar mu ba. Ba tsoratawa zan yi ba, muna fatan Allah Ubangiji ya nuna mana shekara mai zuwa mun kafa gwamnati wacce take ta masoya, mai adalci, wacce za mu yi shekara mai zuwa za mu zo nan mu yi bikin wannan maulidi tare da su insha Allah. Da fatan Allah maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah mai da kowa gidansa lafiya. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kamar yadda yake a kan ajanda, akwai littafi da ɗan uwanmu ya rubuta, ɗan wajen malam ya shiga, Malam Sa'adullahi. Dama kun sani yau shekarar 2 da kammala digirinsa a Jami'ar Bayero. To ya fara rubuta mana littafi mai suna Silahul Islami min Adiyatul Qur'ani wa Ahadisi Khairil Anami sallallahu alaihi wasallam. Gashi yanzu akwai waɗanda suka ɗan.